Masu kallo da masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Hausa Ba Dabo Ba, wanda kuke kallo da kuma sauraro daga tashoshin Muhasa Rediyo da kuma Muhasa TV tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Ku biyo mu domin kallo da kuma sauraron mai shirin na yau yake ɗauke da shi. To madalla masu kallo da masu sauraro, kamar yadda aka sani, shirin Hausa Ba Dabo Ba yana bibiyar abubuwan da suka danganci harshen Hausa ta hanyar fito da wasu hikimomi da kuma sauran azanci na harshe, inda muke gayyato masana. Kuma kamar yadda aka saba dai, muna tare da Dr. Ɗanlami Bala Gwammaja, wanda malami ne a wato kwalejin shari'a da harkokin addinin Musulunci ta Aminu Kano da aka fi sani da Legal, wanda kuma yake mana bayani dangane da abubuwan da suka shafi harshen Hausa, musamman a gaba ta ƙarshe wadda muka yi sallama a makon da ya gabata, inda muke magana akan Hausa ta rukunin jama'a. Haka ne, Dakta?
Haka ne.
To barkanka da shigowa.
To barka ka dai.
Yauwa. To Dakta, me za ka ɗora?
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya bayani makon da ya wuce, mun kalli karin harshe na muhalli, dialectology kenan, har muka ƙoƙarin tsallakawa a ainihin harshe, amfani da harshe a tsarin zamantakewar al'umma. Social linguistics ko? To kawai abin da na ɗan manta wanda nake tunanin yana da muhimmanci a shi ɓangaren dialectology ɗin, karin harshe kenan na muhalli, akwai wani yanayi da ainihin shi wani lokacin mutum ɗaya ne yake samun kansa yake yin wannan amfani da harshen ta waɗansu hanyoyi, ya danganta da yanayin karatun da ya yi, na boko ne ko na Arabiya ko na islamiyya, da kuma ainihin da su wa yake magana, ko sana'arsa koyarwa ce ko ma menene. To mutum yakan kasance yakan yi amfani musamman da waɗansu kalmomi ko yankin jimloli ko ma jimla gaba ɗaya yayin da yake magana. Ana kiran wannan da idiolect kenan ko? Karin harshe ne na mutum ɗaya. Yauwa, mutum ɗayan, amma ba ina nufin wai shi kaɗai zai ta yin su, a'a. Kowa na iya samun kansa a wannan yanayin, kuma kamar yadda na faɗa, ya danganta da yanayin da ya samu kansa a ciki a rayuwa. Misali, mutum yana magana za ka ji yana cewa anyway, at any rate, all the same, whatever.
Ko kaga.
Yauwa.
Ko kana ji ko?
Yauwa.
Ina gaya maka.
Na ce ba, na ce ko malamin makaranta da zaka ce an gane ko? Eh, ai an gane. An fahimta. Yauwa. Sannan kuma in kamar misali kamar ni da na yi Arabiya, zan iya riƙa cewa ala ayyi halin ko ya salam ko kalas.
Ko masha Allah.
Ko masha Allah, yauwa. To duk irin waɗannan abubuwan.
Ko labas.
Ko labas, yauwa. Kuma sannan yadda ma mutum ke faɗar wani harshen, misali ko Turancin ne ko Larabci, za ka iya fahimtar zurfin iliminsa. Misali kamar zan ce, kamar yadda zan ce misali, ai Muhasa popular gidan rediyo ne. Zai ce popular, wani zai ce popular. Ko? Kuma sannan shi ma kansa Larabcin za ka ji in ka zo faɗa ayin za ka fito da ita sosai, ba za ka ce mata a ba kamar yadda ordinary Bahaushe zai faɗa. To za ka iya fahimtar zurfin ilimin mutum ta yadda yake amfani da irin wannan yanayin na magana. Yauwa. Sai kuma shi ma wani ɗan abu kaɗan, akwai wani lokacin karin harshe da ya danganci sana'o'inmu na gargajiya. Karin harshe wato kaucewa ma'ana ce ta ainihin asali ta kalma ta shiga wata ma'anar ta daban. Kamar in muka kalli semantics kenan da pragmatics. Misali a ainihin semantics muka ce tukunya, kowa ya san me abin da ake nufi da tukunya ko? Ne wanda ake dafa abinci. To amma a sana'o'inmu na gargajiya, tukunya a wajen masu sai da ƙwai tana nufin fasasshen ƙwai. Ko ba haka ba? Ko irin masu harkar, ba zan ce caca ba, wasa da ƙwai da za a ɗan samu wani abu.
Ko bulo ma.
Yauwa. Yauwa, ko bulo. Bulo shi ma za ka je fasasshe, za a ce ai wannan tukunya ce. Ko ba haka ba? Akwai inda ake jiƙa baba. Ka san baba ai ko? Wanda ake rini da shi. To kaga tukunya ce amma ba ta girki ba. Yauwa. Sannan kuma akwai abin da ake shan taba, lofe. Ka san lofe ko? Wanda ake zuba garin taba, yauwa. Yauwa, to akan ce musu tukunya. Ko kuma misali a wannan akwai kwaɗo.
Kwaɗo a semantics, yawanci mun san kwaɗo wata halitta ce ta ruwa. To akwai kwaɗo na riga, adon riga ne ko? Akwai kwaɗo na sarƙar mata, akwai kwaɗo na lambar girma da aka ce an ba mutum lambar girma kaza. To kaga duk irin waɗannan abubuwan da sukan tashi daga ainihin gunda.
Akwai na kulle ƙofa ma.
Akwai na kulle ƙofa, yauwa, ƙwarai kuwa. To duk waɗannan kalmomi ne ko kuma yanayi ne na karya harshe ko kuma kaucewa ma'ana ta asali a buɗe ma'anar ta nufin wani abu daban. Yauwa, wannan shine nake jin abin da ya rage mu ɗan ɗora a ko kuma faɗa a shi ɓangaren karin harshe. To kaga yanzu abin da ya kamata mu shiga sosai shine ainihin sociolinguistics ɗin. Yadda ake yin magana ko kuma yadda mutane suke yin magana a tsarinsu na zamantakewa. Kamar yadda na faɗa, a al'umma mutane ne kala kala. Akwai mawadata, akwai waɗanda za a ce ba mawadata ba.
Matsakaita. Masu rufin asiri.
To, to, to masu rufin asiri. Yauwa, akwai sarakuna ko sarakai ko sannan akwai waɗanda suka yi karatun boko mai zurfi, akwai wanda suka yi mara zurfi, akwai wanda suka yi karatun islamiyya da Arabiya. Duk dai wani tunani da kake ta wani yau kuma akwai 'yan kasuwa. Sannan akwai rukuni rukuni, akwai 'yan tauri ko akwai ba ce 'yan daba kenan kowa. To duk wani rukuni sukan yi amfani da harshe ta yadda su suke kaɗai suke iya fahimta, in ba wanda ya san yadda ake amfani da wannan harshen ba zai gane ainihin ma'anar maganar da suke yi ba. Kana zaune a cikin mutane sai a sai da kai baka sani ba in sun ga dama.
Gaskiya ne.
In kuma sun yi magana yadda kowa zai fahimta shine za ka iya fahimta.
Haka ko 'yan kasuwa, a 'yan kasuwan ma za ka gani su ma rukuni rukuni ne.
Sosai.
Masu kantuna da nasu.
Yauwa, yauwa.
Akwai irin 'yan awon igiya da ake cewa wanda kana
Yauwa, yauwa. Kaga kamar wannan kalmar da ka faɗa, awon igiya. Kaga awon igiya an san mutum ne ɗan kasuwa amma ba shi da kaya.
Eh, ba shi da kaya.
Sai dai yana ƙoƙari ya kawo mai kayan mai saya a yi ciniki a bashi nasa. To kaga awon igiya ɗin ma ya danganta da kasuwar. Wata kasuwar su ce awon igiya, waɗansu su ce kayi na yi ko kamar wajen ɓangaren masu sai da motoci sukan ce ɗan sambo ko.
Haka ne.
To duk irin waɗannan ka gani ya danganta da rukunin da mutum ya samu kansa a ciki da irin maganar da suke yi.
Haka ne. Eh.
Yanzu misali kamar aka bugo mun waya, zan iya amsa waya ta ansa waya ne amma hanyoyi da dama wanda in ka fahimci yadda ake amfani da harshe a tsari na zamantakewa za ka iya fahimtar da wa nake magana ko kuma wa ya kira ni a wayar ko ma ban faɗa maka ba. Misali ana bugo waya sai na ce, sai kawai in ka kalli fuska sai ce eh na ji, eh to shikenan, eh to a bari ai sai na dawo. Ko kuma ana bugowa sai in ce a shegen kaya ya ake ciki ne yauwa. Ko in ce kai ana bugowa sai in ce yallaɓai ina gajiya, ya gida, ya iyali, to shikenan, eh za a yi in Allah ya yarda, eh to. Ko kuma a bugo ka ce ah tuba nake, tuba nake, tuba nake, to sai yaushe, to za mu haɗu. Duk irin waɗannan kaga an bugo waya amma duk ansa waya ne amma yanayin da na ansa, yauwa.
Eh. Kowanne da sigar da ka yi.
Yanzu misali da aka bugo na ce eh to shikenan na ji, eh to ba komai. Kana jin da wa nake magana?
Haka ne. To wani ne dai kamar na ko abokin wata hulɗa taka.
Zai wahala. A yawanci in ka ga mutum an bugo masa ya ce eh to na ji ko kuma ya aka yi, to daga gida ne. Daga gida ne musamman in sun daɗe da matar 30 years and above.
Eh.
Ka san ba wani zance ake na soyayya ko na ɗokin juna ba.
Na wani soyayya. Eh.
Yawanci problem ne. Ana bugo zai ce to ya aka yi?
Eh.
Eh to shikenan, eh ai ba ka son wata doguwar magana maza maza a gama kawai maganar ka wuce. Amma ana bugowa ka ce shegen kaya, to kana gaba kana fa baza capacity, to wataƙila abokin ka irin wannan.
Eh. Eh.
Ko dama da an ce yallaɓai to wani ne na sama da kai ya bugo, yauwa.
Eh. Eh. Wa fara okay sir.
Eh yauwa, okay ranka ya daɗe, eh irin waɗannan. To kaga duk waɗannan ya danganta da wa kake magana, da yanayin da kuke magana, da irin abubuwan da ko kuma abin da ke tunani zai faɗa maka. Duk zai nuna ko a fuskarka ko a yanayin maganarka. To duk wannan kaga yadda ake amfani da harshe kenan a cikin tsarin ainihin zamantakewa. Ai ka fahimce ni.
Na'am.
Yauwa.
To masha Allah. To masu kallo da masu sauraro, kada a sha'afa dai ana cikin shirin Hausa ba dabo ba wanda kuke kallo da kuma sauraro daga nan tashar Mahasa tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Kuma kamar yadda kuka ji muna tare ne da Dr. Ɗanlami Bala Gwammaja daga wato Kwalejin Shari'a da Harkokin Addinin Musulunci ta Aminu Kano da ke nan Kano. Kuma ga shi dai cikin ikon Allah Dakta ya kwararo bayanai dangane da yadda ake amfani da harshe a tsakanin al'umma.
Ko a kuma yanayi na zamantakewa da kuma rukunan jama'a. To Dakta, ina ganin tunda ka zubo abun da dama, ka kawo kuma ɓangarori mabambanta wanda abun yake da, ina ganin sai mu iya ɗauka abubuwan daki-daki mu ƙara fito da su.
To, alhamdulillah. To, kamar yadda na yi bayani, shi yadda ake amfani da harshe a cikin tsarin zamantakewa ya danganta da wa ake magana, a ina ake magana, yaya yanayin mai maganar yake. Yauwa. A nan ina nufin misali kamar yadda na ce akwai matsayi na wadata, na sarauta, na ainihin rufin asiri kamar yadda ka yi nuni da sauransu. Misali, mawadata za ka ga in suna magana ba su cika magana da sauri ba. Kuma yawanci ya danganta 'yan kasuwa ne ko ma'aikatan gwamnati ne ko 'yan siyasa. Na sama-saman musamman 'yan siyasa. Magana ce ta yadda za a yi watakila scheming, abin da nake nufi da scheming kamar yadda za a yi wata manuba, wata dabara, wata hikima ta a yi wani abu. To za ka ga suna zama musamman in suna tare da mabiyansu. Waɗanda yawanci za ka ga, ban sani ba ko ni ne kaɗai na fahimci haka, za ka ga babu yarda 100%. Sai ga mutum yana taka tsantsan wajen zaɓen kalmomin maganar da zai yi. Don kar a je a ce ya ce kaza.
Ya ce kaza.
Yauwa, za ka ga mutum yana magana a hankali, yana ainihin tausa murya.
Daki-daki.
Yauwa, kuma yana ƙoƙari ya ji ra'ayin waɗanda yake magana da su kafin ya ɗora. Kuma in suka fito filin kamfen, shi kuma wannan tsarin magana, shi tsarin hawan wannan tashin muryar su ma daban ne. Yauwa, za ka ga suna ɗaga murya da sauransu. Sannan misali kamar masarauta, sarki kansa baya magana da ainihin abin da ya danganci ba jinsi ba. Wannan kamar kasancewar yana magana da mutum ɗaya ne ko da mutane da yawa. Za ka ji sarki ya ce, "Muna godiya, mun ji daɗi da aka yi kaza, aka yi kaza." Magana yake a hankali, a nitse, sannan kuma yana ɗaukar kansa kamar mutane ne da yawa. Ba zai ce ina godiya ba.
Yana magana da jam'i.
Yauwa, da jam'i, yauwa, sarki kenan.
Plurals.
Yauwa. Su kuma fadawa, duk maganar da za su yi, musamman in za su yi magana da sarki, kana ji, za ka ji suna ɗan sirka, "Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya ja zamaninka." In ba a fada ba zai wahala ka riƙa jin irin waɗannan maganganun.
Haka ne.
Yauwa. Kuma sannan ko da tafiya ake, za ka ji irin kalmomin da suke amfani da shi wajen saita sarkinsu. Ko sarkinsu kenan. Sunkuye, in za a sunkuya shi ko wani guri yana buƙatar ya ɗan sunkuya, sai sunkuya ba, no. Sai ce sunkuye. Ko za a ɗan karkace ce masgaye.
Masgaye.
Haikawa. Wataƙila ko za a taka matattakala. Ko saukawa ko za a sauka. Ba za su riƙa magana da shi kai tsaye kamar misali kai ce sauka a hankali, a
Kula da rami.
Kula kaza, no. Akwai harshen da suke amfani da shi wanda shi ya sani kuma dama a ciki ya taso, ya iya.
Kuma kamar shi yadda yake magana da jam'i ɗin, su kuma za ka ga ba sa iya magana kai tsaye da shi. Sai ka ga kamar ma ba da shi suke magana ba.
Yauwa, ƙwarai kuwa.
Sai a dinga, to idan za a yi kaza.
Sai a ce misali, Yauwa, to ya za a yi, to mun ga kamar ana so a ɗan a ɗan fita ko?
Eh, ana so A ɗan.
Ce, muna so mu ɗan fita. To kaga wannan da ji ka san harshen fadawa ne. Harshen fada da fadawa nasu ne. Misali kuma kamar akan gane harshen mata. Akan gane harshen mata. Musamman sukan yi amfani da wani nau'i na wakilin suna. Wakilin suna wanda yana da nau'i biyu, ya danganta da yadda ka yi amfani da shi.
To Dakta, za mu dawo.
To shi kenan.
Masu kallo da masu sauraro, kada a sha'afa, ana cikin shirin Hausa ba dabo ba daga Muhasa TV da kuma Muhasa Radio tare da ni Hassan Abdul Blouse. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora. To madalla masu kallo da masu sauraro, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Hausa ba dabo ba tare da ni Hassan Abdul Blouse daga Muhasa TV da kuma Muhasa Radio akan mita 92.3 a zangon FM a cikin birnin Kano. Muna tare ne da Dr. Ɗanlami Gwammaja, masani ko kuma manazarci. Dakta ya ce baya so a ce masanin nan.
To ai ka san masanan ba.
Saboda tawaru'u.
A ba tawaru'u ba ne ai.
To manazarci A fannin kimiyyar harsuna da kuma harshen Hausa.
Sosai ma kuwa.
Daga Kwalejin Shari'a da Harkokin Addinin Musulunci ta Aminu Kano, wato Legal. Da kuma muke tattauna da shi yake ba mu bayani dangane da yadda ake amfani da harshen Hausa a tsakanin rukunan jama'a. To Dakta, gashi mun dawo. Ka fara mana bayani dangane da yadda mata su ma suke amfani da harshe bayan kai mana bayani akan rukuni na sarakai da makamantansu.
Yauwa. Haka ne. Yauwa, a nan abin da nake nufi ko kuma nake so na kalla maganar jinsi. Akwai irin da ka ji magana ko wata kalma, to ka san mace ce ta faɗe ta. Da ka ji wata kuma ka san namiji ne ya faɗa, musamman matasa. A yawanci matashiya za ka ji in tana referring to saurayi, in tana magana akan ko wani ɗan uwanta, maimakon ta ce sa, sai amfani da wakilin suna wannan na sa ɗin, sai ta ce shi. Na mishi maimakon na yi masa. Na gan shi. Of course na gan shi, waɗansu za ka ji suna cewa na gansa. Yanzu Hausar yara za ka ji suna cewa na gansa.
Eh, na gansa.
To gaskiya kamar gwaranci ne wannan. Shi ne ya fi dacewa amfani da shi a nan. To amma wancan da nake nufi, irin a ce na mishi kaza maimakon na masa. Yawanci zai wahala ka ji dai namiji ordinarily ya ce na yi mishi. Sukan faɗa su ma mazan, amma dai gaskiya ba kamar yadda mata suka fi ainihin ambatawa ba.
To duk daidai ne?
Daidai ne.
Mhm.
Daidai ne ƙwarai kuwa. Amma dai abin da ake kira da kamar a formal Hausa, daidaitacciyar Hausa, sa ɗin tafi a wannan yanayin kenan. Yauwa. Ai ka gane.
Na yi masa.
Yauwa, na yi masa. Eh, ko a Katsinanci su kuma za ka ji suna na yi mai. Ko na yi mai ko?
Eh, haka ne.
Yauwa. Ko kuma in a Sokotanci su kuma ce na yi muna. Ya yi muna kaza maimakon Kanawa da suke cewa ya yi mana.
Mhm. Ya yi mana, eh, haka ne.
Ko? Yauwa. Kaga wancan ɓangaren karin harshe kenan na muhalli. Yauwa.
To misali, bayan wannan su kuma matan sai me za a iya gane yanayin yadda suke amfani?
Maganganunsu? To ya danganta da ainihin abin da suke tattaunawa a kai.
Eh.
Wato kamar topic kenan da suke yi.
Saboda na ga ko a wajen kamar mijinsu za su yi magana a kansa, za ka ji ba za su ce ai wane ba. Sai ya ce ai ya yi kaza, ya yi kaza, shi ne kaza, shi ya yi kaza.
Eh. Eh. Eh, okay.
Eh.
To nan ka kamar nan ka shigo da ni fagen da nace ba na so ne karambani.
Au.
Al'ada ce.
Mhm.
Al'ada ce ta akwai yadda matan Hausawa suke magana da mazansu, musamman sunayen da suke kiransu da su. A da can, mace za ta ce da mijinta kaji. Kaji da miji take nufi. Ko malam.
Mhm.
Da Allah ya sa kuma Hausawa suke zuwa aikin hajji akan ce Alhaji.
Mhm.
Ko kuma in yana da 'ya'ya a ce baban wane ko baban wance.
Mhm.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yauwa. To yanzu ka ga zamani ya taho.
Mm.
Ya taho sai duk suka kore mana waɗannan. Sai ke ce mana ake cewa baby.
Mm.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Eh, ta ce da shi baby, shi ma ya ce da ita baby. Amma ita kalmar baby takan tsaya ne ga sababbin aure gaskiya. In aka daɗe ba maganar ba a cewa.
Ba an girma kenan.
Sai dai to yauwa, to aka girma yawanci yanzu abin da aka fi amfani sai a ce baba.
Baban wane.
Eh, a'a, baba ma matarka za ta ce da kai baba.
To.
Eh, ƙwarai kuwa. Haka yanzu matan zamani suke, ba ma yara ba. Waɗanda suka ɗan jima a harkar a auren za ce baba suke cewa.
Mm. Eh. Eh. Mhm.
Baba za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, shi kuma ya sani.
Ya zama uba kenan, ya, ya tashi daga baby.
Ya zama uba to. To ai na gaya ma baby na matasa ne.
Na, na so mun shiga ne.
Yauwa.
Mm.
Ba na manta akwai lokaci da muka je wani guri da wani maigidana.
Mm.
Sai take gaya masa ai ga babanmu can, ya kamata ku gaisa da shi. Wata mata ce.
Mm. Mm.
Sai ya ce babanki yana da rai dama? Ta ce to ni na san dama lokacin tun ana ce musu su kuma lokacin ba a fara cewa baba a gidajen Hausawa ba.
Mm. Mm.
Amma akwai waɗansu ƙabilu da suke cewa da mazansu baba.
Mm.
Allah ya sa na san wannan, sai na ce ai tana nufin mijinta.
Mhm.
Ce mijinta ce baba take ce musu, ai haka suke cewa.
Mm.
Su ba Hausawa ba ne amma tana jin Hausa sosai.
Eh.
Ya ce to ai ga babanmu za ku gaisa, sai na ce da maigidan nata ai tana nufin mijinta.
Mm.
To amma lokacin ma nan Hausawa ba a cika cewa da miji baba, to amma yanzu ka ga mu ma mun karɓi, mun rungumi tasu aƙidar.
Mm. Mm. Mm.
Ko al'adar ko ɗabi'ar.
Mm.
Matanmu sukan ce da mu baba in sun ga dama.
Mm.
Wataƙila ko za ga a ce baba, to kaga wataƙila ana yanayi ne na zaman lafiya.
Lalle.
In ana rikicin ma wataƙila ba za a ce da kai baban ba.
Mm.
Yauwa, yauwa.
Lalle kuwa. Mm. To masha Allah.
To wannan shine. Yauwa. To kaga wannan ma akwai wani abu da ya tuna min wani ɓangare na ainihin nazarin kimiyyar harsunan.
Mm. Mm.
Ana ce masa forensic linguistics.
Mm.
Shi wato ana amfani da shi ne wajen binciken ƙwaƙwaf na gano mai laifi ko kuma wanda ya yi wani abu.
Mm.
To su suna amfani da duk wani furuci da mutum zai yi da irin yadda yake furucinsa, yadda yake gina jimlarsa da irin maganganun da yake.
Mhm. Da tsara zance. Mm.
In mutum ya ƙware a wannan, kawai in kai hira da mutane za ka iya gano wanda ya yi laifi. Musamman in akwai abin da aka yi rikodin na maganganun da ya yi da sauransu.
Subhanallah. Mm.
Duk ana ganowa ta wannan.
Mm.
So yawanci furucinka, ai kawai misali yanzu kamar marubuta, marubuta littattafai, ƙirƙirar littattafai da akan yi ɗin nan.
Mm. Mm. Mm.
Kawai in ka karanta misali yanzu a ce kai ka rubuta littafi, ƙirƙirarren labari ka rubuta. To ina karanta labarin nan, to ba nake karanta ba, kai nake karantawa saboda tunaninka ne.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Zai wahala mutum ya ƙirƙiri littafi ya rubuta tunaninsa na rayuwa bai tasiri a kai ba.
Mm.
Ka gane ko? To in na san ka aka zo aka karanta aka ce ga littafi an yi ana so a gano waye littafin nan, to in na karanta sai in ce ai wane ne ya yi littafin nan.
Mm.
Saboda me? Ce to ai tunaninsa ne a ciki.
Mm.
Ka fahimce ni?
Sosai.
Yauwa, to akwai yadda ake
Wani kuma in aka gani ta yiwu a ga yanayin littafin za a ce ba a yadda wane ne ya rubuta.
zai wa ka a ce wannan
Saboda an ga yanayin zurfin ilimin da aka saka a ciki ko kuma yanayin maganganun ko tsara zancen, sai ya gani wani a gani kamar bai dace da na ainihin wanda ake.
eh yauwa, eh to haka ne. Ko bai daidai da kamar yadda kace ilimin nasa ba.
Eh.
Ko da yake yanzu wani lokacin mutum kamar yanzu in na rubuta littafi zan samu wanda suka fi ni ƙwarewa a fagen.
Mm.
Ko da na fi su karatu.
Mm.
Misali ka ga yanzu dai tsofai tsofai da wataƙila ba zan rubuta littafi akan soyayya ba. To in na rubuta wani abu ya sa na rubuta sai in zo in samu matasa in ce da Allah ku duba mun littafin nan.
Mm. Mm.
Kalmomin da na yi da furucin da na yi da irin yadda na gina jimlar da labarin sun dace? Sai a duba ace a eh to wannan dai gaskiya da a ce irin 1940 ɗin nan ne yayi, amma yanzu gaskiya ba haka ake yi ba.
Mm. Mm.
Yanzu nan ka gyara kaza, ka gyara kaza, ka gyara kaza.
Soyayyar da ce wannan. Mm.
Yauwa, yanzu kuma so nake ya karɓu a adabin kasuwar Kano misali.
Mm. Mm. Ko kana bayani ka ce ai na rubuta mata wasiƙa na tura aka kai da sauransu, ana ji an san ba salon soyayyar yanzu ba ce.
Ka ga ai eh yauwa, yauwa, yauwa. Wataƙila yanzu akwai yadda ake yi.
Eh, sai a ce yanzu ai ta WhatsApp za ka ce kun yi ko ta mene ne mun yi chatting.
Eh yauwa, ƙwarai mun yi ko mun yi chatting me ko a ce mun yi magana ko mun yi hira, mun yi chatting.
Yauwa, to shi kenan.
Yauwa. To kaga duk irin waɗannan sukan nuna da wa kake magana, a wane yanayi kake magana da kuma yadda kai kake a lokacin da kake yin wannan magana.
Mm. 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 Mm.
Fagen wayewa, fagen ƙwarewarka da dai abin da kuma iya sanin da kai na fagen da kake magana a kai. Yauwa.
Mm.
Mm.
Masha Allah.
Yes.
To Dakta, za mu ce mun taɓo ɓangarori da dama dangane da wannan abu, kuma gaskiya ni kaina yana ƙayatar da ni yanayin abubuwan da yadda ake amfani da harshen, wanda mutum yana ciki Bahaushen ne ya shekara fiye da nawa a ciki amma bai taɓa zauna yayi wannan tunanin ba.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sai an zo irin wannan fage na masana ana fito da bayanai kuma sai ka ga abin haka fa yake.
Mm.
Ban sani ba ko akwai wani ɓangaren da za ka kalla kuma.
Eh akwai, kamar yadda na faɗa da farko, shi amfani da harshe a zamantakewa ya danganta da mutum da kuma yanayin da yake maganar da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Har ne maganar ilimi ko ilimin ko na boko ko na Arabiya ko ma wane irin ilimi ne.
Mm. Mm. Mm.
Misali yanzu wanda ya karantu sosai a tsarin makarantar Islamiyya, za ka ji suna amfani da kalmomi waɗanda a harshen Hausa suna da nauyin faɗa. Amma in harshe ba naka ba ne, za ka iya faɗar su kai tsaye wani abu ba ka ji komai ba.
Mm. Mm.
Amma in a naka harshen ne ka tashi faɗar su za ka ji nauyi.
Sun yi nauyi.
Yauwa, misali kamar a Islamiyya za a ce mana ba za a ce mana misali wani karatu ya biyo ta kan harkar fitsari za a ce mana bawali.
Mm. Bawali.
Yauwa, sai a saye.
Mm.
Ana kiran wannan euphemism.
Mm. Mm.
Wato magana ce eh saye.
Saye. Mm. Mm.
Magana ce mai nauyi kai ba za ka iya faɗar ta ba saboda al'ada da tsarin zamantakewa wataƙila kuma maganar nan da ke da a ce ni da sa'a na muke yi abu ne open zan iya faɗa.
Mm. Mm.
Amma sai kasance kowa zai ji a duniya.
Mm.
Kuma ni ana ganina cewa dattijo ne kuma.
Mm.
Akwai waɗanda suke ƙasa da ni a shekaru da sauransu. To sai na yi amfani da wannan saye ɗin. Kaga a makarantar Islamiyya yawanci muna ta jin irin waɗannan fassarorin. Ka gane ai. Wanda ba sai na faɗi da yawa daga cikinsu ba. Za ga ana faɗar su ko a boko ɗin ma. Za ka ji maimakon a faɗi ainihin sunan sperm sai a faɗa da Turanci, ya fi sauƙin faɗa. Maimakon a ce da Hausa. Ka gane ai.
Haka ne.
So wannan Yauwa, exactly.
Ko a ce hutu ko wani wane ne.
To kaga duk waɗannan a harka ce ta ilimi ko kuma wani fage ne na irin yanayin karatun da mutum ya yi.
Yauwa.
Amma wataƙila wanda bai wannan karatun ba, shi ma akwai hanyar da zai samu ya faɗa. Maimakon misali a ce Yauwa, kaga akwai bayan gida.
Ya ɗan sirka.
Ce ai bayan gida yayi. Kaga wannan ba sai lallai wanda je wani karatun boko ko wani abun da na daban ba.
To, eh, to Dakta, lokaci ya riga ya cika, duk da an kwararo bayanai dole a nan za mu tsaya sai a shirinmu na gaba.
Da. Mm.
Masu kallo da masu sauraro, a nan za mu tsaya dole duba da yanayin lokaci, da fatan kun ji daɗin shirin, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Muhasa TV da kuma Muhasa Radio. Daga ƙarshe, a madadin Dakta Ɗanlami Bala Gwammaja da muka kasance da shi da kuma dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hassan Abdu Mai Blouse da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya. Bisa.